Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da ka sanin karkanci da kwacin samun shirin. Waye sarki a Kano? An fara tuno asirin mutanen da ke shirin janyo rigima a jihar Kano. A ranar Alhamis ne gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rushe dukkanin masarautu huɗu da ke jihar Kano tare da mai da ita ƙwaya ɗaya kamar yadda take tun lokacin mulkin Usman Dan Fodiyo. Hakan ya biyo bayan zama da majalisar dokokin jihar ta gudanar a ranar, inda ta alakanta rarraba sarakuna a jihar zai durkushe martabar sarautar Kano da ke da ita a ciki da wajen ƙasar nan. Da nan take gwamna ya saka hannu tare da dawo da tsohon sarkin Kano Malam Sunusi Lamido kan kujerarsa na mulkin jihar Kano. Dama dai Sunusi tun lokacin rasuwar mai martaba Alhaji Ado Bayero ne aka ba shi sarautar jihar, inda Abdullahi Umar Ganduje ya sauke shi daga kan kujerarsa tare da raba sarautar gida huɗu. Sai dai bayan da Abba Kabir Yusuf ya dawo da shi ne, sai wata babbar kotu ƙasa da ke zamanta a Abuja da ba da umarnin dakatar da naɗa Sunusi kan sarki har sai ta zama kotu a ranar 6 ga watan da za mu shiga. Sai dai shi kuma gwamnan Kano ya biris da umarnin kotu tare da naɗa Sunusi a matsayin sabon sarki, inda ya ba wa 'yan sanda umarnin kamo Aminu Ado Bayero don yana shirin tada tarzoma a jihar Kano. Haka shi ma kwamishinan 'yan sanda ya biris da umarnin gwamna, inda ya bayyana cewa su federal suke yi wa aiki, a don haka umarnin kotu suke bi ba nasa ba. Don haka ba gudu ba ja da baya, za mu ga mun samar da zaman lafiya a jihar, amma maganar kamo Aminu Ado sai dai mu bashi ma tsaro. A yanda ake ci gaba da wannan dabaruwar ne sai mai ba tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje shawara ya tona asirin gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai ya ba da cin hanci ga kotu don ganin an mayar da Sunusi Lamido kan kujerarsa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Shehu Isa Direba, tsohon mai ba tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shawara akan harkar yaɗa labarai. A bisa wannan dambarwa da take faruwa a jihar Kano, muna ta samun raɗe-raɗi da zargi mai ƙwari cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna, wanda dama duk mutumin da isan shi a wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya san yana nan yana ta ƙulla mata gadar zare. Da haka suke ta yunƙurin sai sun cusa irin waɗannan rigingimun, musamman a masarautu irin na jihar Kano, su kawo ruɗani domin su yi wa gwamnatin rauni kafin zaɓen 2027. Yanzu bisa zargi mai ƙarfi mun samu rahoto cewa ya ɗauki jakar kuɗi ya tafi Abuja domin ya je ya kai wa masu shari'a ya karɓo wata sabuwar court order ɗin. To abinda muke so mu kira a gare shi, El-Rufa'i ya sani jihar Kano ba kan wallasa ba ce, ko ba irin jihar Kaduna ba ce inda ya ci karansa ba babbaka, duk da yanzu yana gani yana karɓar sakamakonsa a hannun hagu a jihar Kaduna kansa, domin gwamnan da idasa da kansa bai yadda da ɗabi'unsa ba, bai yadda da al'amuransa ba. Da haka muna gaya masa ahir hawainiyarsa ta kiyayi ramin jihar Kano ba kan wallasa ba ce. Rufa'i ka sani jihar Kano ba jihar Kaduna ba ce ba, kuma muna kira da kakkausan murya cewa ka shiga taitayinka. Jihar Kano tana zaune lafiya, muna zaune cikin aminci, an dawo da mutanen Kano abin da suke so, shi sa Kano take zaune lafiya. Da haka kar ka kawo mana abin da zai yamutsa zaman lafiyar jihar Kano a yi asarar rayuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku ganni fuskata duk da ruwa, yanzu nan na farka daga bacci na tsinci wannan labari. Oh Allah, na gode maka. Abu ya zama tangaririya tangaririya, wata waƙa lilo lilo dan mazari na. A'a, kai jama'a, ana fati. Haka abin yake? Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai jama'a, kun taba ganin dangin miji sun saki mata a ce aure ya mutu? Kun taba gani? To wallahi ban taba ganin yadda dangin miji suka saki mata ba, domin shi ya auri matarsa. Eh, domin shi ne ya auri matarsa.
Allah Ubangiji ka ƙara wa sarkin Kano Aminu Ado Bayero lafiya. Ubangiji Allah ka dawwamar da sarki a cikin farin ciki. Allah yanda sarki ya shigo jihar Kano bisalama cikin lafiya da gata. Aka ce an ba shi jirage, wai ba shugaban ƙasa tsaro ya ba shi jirage guda biyu. Ai salamu alaikum, an tashi. Hello! Hello, ku farka daga bacci, Aminu ya dawo kujerarsa wallahi. Aminu ya dawo kujerarsa. Domin shi ba ɗan jagaliya ba ne ba. Yauwa, Aminu ba ɗan jagaliya ba ne, cikakken sarki ne, ɗan sarki jikan sarki. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah Ubangiji ya sa yanda mahaifinka ya shekara 40 da akan mulki, Ubangiji ya sa mu ga tsawon rayuwarka kai wannan shekarun, in ka sauka kuma ka ba wa ɗanka. Ko kuma ka ba wa ƙaninka da kuke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Masarautar Kano gidan Dabo, masarautar Kano ta Aminu Ado Bayero ce. A saki a bar wa ɗan gado, a bar wa ɗan sarki jikan sarki. Ba lissafe lissafe jikan wani ɗan wani jikan wani ɗan wane jikan wane ɗan sarkin Kano.
Sai dai shi ma ɓangaren mai ba shugaban ƙasa shawara a ɓangaren tsaro, Nuhu Ribadu, ya bayyana cewar ba shi da hannu kan dambaruwar da ke faruwa a jihar Kano. Ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya masa zargin hannun Nuhu Ribadu a komawa da Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Kwamar Aminu Abdulsalam ne ya zargi Nuhu Ribadu da kitsa komawar Aminu Ado Bayero zuwa Kano ta hanyar bashi jami'an tsaro da jirgin sama don mayar da shi jihar. Mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ne ya bayar da jirage guda biyu domin ɗaukan tsohon sarki domin su kawo shi Kano, in ji mataimakin gwamna. To sai dai kakakin Nuhu Ribadu, Zakariya Mijin Yawa, ya shaida BBC cewa babu hannun mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro a komawar tsohon sarki. Ba gaskiya ba ne, babu wanda ya bayar da jirgi domin mayar da shi, saboda wannan ba aikinmu ba ne, in ji Mijin Yawa. Dangane da zargin da mataimakin gwamnan Kano ya yi cewar har da jami'an tsaro ofishin Ribadu ya aika Kano, Zakariya ya ce ba haka batun yake ba. Babu wani jami'an tsaro da muka tura Kano, ai su ma suna da jami'an tsaro. Ai kwamishinan 'yan sandan jihar ya gabatar da taron manema labarai, kuma kowa ya ji yana cewa aikinsa yake yi ba wanda ya saka shi. Ya ce bai kamata a riƙa sanya siyasa a cikin kowane irin batu ba. Sai dai har yanzu ana ɗarɗarɗin rigima kan iya ɓarkewa a jihar, domin har yanzu ba a san waye tabbataccen sarki ba, sai dai mu ce Allah ba mai rabo sa'a.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.